Ziyarar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai jihar Katsina domin ɗaurin auren 'ya ga gwamnan jihar Katsina Alhaji Umaru Dikko Radda ta ɓullo da sabon al'amari da zai iya kawo gagarumin yamutsi a jihar Katsina. Batu ne na yadda bayan tafiyar shugaban ƙasa da kuma abubuwan da suka faru a wajen wannan ɗaurin aure, ake ganin ya fusata shugaban ƙasar har da gwamnan, har ma ta kai ga suna shirye-shiryen yi wa sarkin Katsina mai daraja ta ɗaya kishiya, wato dai a raba masarautar Katsina zuwa gida bakwai. Wannan abu ya faru ne bayan da aka rufe ƙofar masallacin da ake ɗaurin aure ba tare da sarkin Katsina ya shiga ciki ba, amma shugaban ƙasa da gwamna da manya-manyan dakaru da ke cikin gwamnatin tarayya da ta Katsina suna cikin wannan masallaci. Daga bisani sarkin Katsina ya iso bayan an rufe ƙofa, ma'ana babu wanda zai shiga ciki kenan. Fadawan sarkin Katsina suka riƙa faffasa gilasai da kuma buga ƙofofi domin a buɗewa sarki ya shiga ciki kamar yadda aka gayyace shi. Wannan al'amari ya kaɗa hantar cikin dukkanin wanda ke cikin masallaci, ciki har da shugaban ƙasa da gwamna da sauran dakaru. Har ta kai ga da yawa daga cikin waɗanda ke cikin masallacin sai da suka tashi tsaye suna ƙoƙarin bincikar me yake faruwa, domin ana zargin ko farmaki aka kai cikin masallacin. Wannan abu ya fusata gwamna kamar yadda majiyoyi da dama suka rawaito tare da shugaban ƙasa. A yanzu babban abin da ke gaban shugaban ƙasa da gwamnan Katsina shine a kacaccala masarautar jihar Katsina zuwa gida bakwai, kamar yadda ƙunshin bayanai da aka wallafa a shafukan sada zumunta da jaridu suke nunawa. Amma fa tarihi ya nuna cewa kafin a zo ga wannan lokaci, akwai wani zamani da aka yi a baya da akwai masarautu guda uku da ke da daraja ta ɗaya a jihar Katsina. Akwai gidan Malam Umarin Dallaje da kuma gidan Malam Muhammadu na Alhaji, sai kuma gidan Malam Umarin Danyawa. Duka waɗannan gidajen sarauta guda uku suna da daraja ta ɗaya a zamanin da can da suke karɓar umarni daga mai alfarma sarkin musulmi, wato daga jihar Sokoto, kamar yadda Shehu Usmanu Dan Fodiyo ya danƙa musu tutoci. Zuwan Turawan mulkin mallaka shi ya rushe waɗannan gidaje, aka tabbatar da sarki ɗaya mai daraja ta ɗaya. Wani tarihin da aka ƙara bankaɗowa ya tabbatar da cewa akwai masarautu guda bakwai da yanzu za a yi su kusan dukkaninsu masu daraja ta ɗaya. A ciki akwai irin gidan Maska da sauran gidaje da dama. Idan har wannan al'amari ya faru, jihar Katsina tana shirin fadawa cikin cakwakiya mai girma, kamar yadda aka ga yadda ta faru a jihar Kano akan dambarwa ta masarautu da aka daɗe ana kai ruwa rana, har yanzu kuma an gaza gane hakikanin inda abin ya dosa. Sai kuma jihar Sokoto da ita ma an ga yadda aka kai goro aka kai mari tsakanin gwamnati da masarauta. Akwai kuma jihar Adamawa da ita ma irin waɗannan abubuwa marasa daɗi akan masarauta suka riƙa fitowa a kwanakin can baya. Yanzu dai ga Kano, ga Katsina, ga Adamawa, ga kuma Sokoto da sauran jihohi da dama da ake zaman doya da manja tsakanin gwamnati da kuma masarautu. Ina darajar masarautu za ta ci gaba da tafiya idan irin waɗannan al'amura suka ci gaba da tafiya ba tare da an taka birki ba? Anya kuma idan ta tabbata gwamnan Katsina yana da wannan muradi na raba masarautu gida bakwai, haƙarsa za ta cimma ruwa? Ko da yake an tuntuɓi wani daga cikin 'yan majalisar jihar Katsina, ya tabbatar wa manema labarai cewa duka abin da ya zo gabansu matuƙar buƙatar al'umma ce, za su aiwatar da shi. Ya abin zai kai daga ƙarshe? Ku ci gaba da bibiyar ATN Express Television Network.